Ka takura ka matsa, lalle sai mun yi karo da ku. Ina so in karanta maka jawabi. Ka buɗe kunnenka ka ji me zan gaya ma. Ka sa haranka dole sai ka ja da ni. Ko in ce sai ka ja da mu ko tawagata. Wannan abu yana ban mamaki. Har yanzu baka san waye ni ba. Har yanzu baka san waye Audu Kuri ba. Shi yasa kake so sai ka ja da ni. Wannan abun yana ban mamaki. Ka je Nasara ka tambaya waye ni. Ka je Tal'udu ka tambaya waye ni. Saboda mu aka zo da haka, abin da nake so da kai. Tun da kai matsa sai mun yi karan, to za mu kara da kai, kuma za mu buga da kai, za ka gane wane ne Audu Kuri. Kowa ya karo da kura ya duba jikinsa.
Ku rabu da su. Idan kana cin kasa ka kiyaye ta shuɗe, na fi ƙarfinka. Ai a ariyar ka nake. Idan kana ganin za ka yi ja da ni, ga mu ga ku, a buga mana. To ka ba su dama.
Me kuke jira da su?
Ni fa kin san wani abu? Wallahi tsoron area nake, ina tsoro mu bi wannan area.
Kin san menene? Ni fa gangancin mu nake gani har da muka biye mata muka biyo ta unguwar nan. Kin ga ita unguwar su ne, ta riga ta saba shigowa, mu kuma kin ga muka zo za mu iya samun matsala, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa, ƙwarai, tunda ita ta saba.
Kinga, idan ba za ki raka ni ba, ki ce ba za ki raka ni ba. Ba fa tilasta muku ne ba fa. In ba za ku je ba sai ku ce ba za ku je ba. Amma raka ni anguwan namu shine ba za ku raka ni ba, shikenan ku zauna.
To shikenan, kawai mu je.
Ni wallahi ba na son irin wannan. Kawai in an ce mutum ne.
Ke waye ya tsaya miki a kafatalin garin nan har da za ki dubi azzalimi irina har kike gaya mun magana? Waye ya tsaya miki?
To kai waye da zai ji tsoron ka? Ba kowa ne kai ba, face mutum kamar kowa. Kuma ba abin da za ka iya yi sai dai ka zalunce ni. Idan kuma ka zalunce ni, Allah yana
Ke, da bakin kilin zami, ki iya bakin ki, ba ka ba yanzu bakin ya jawo miki salalin tsiya, yanzu bakin ki zai jawo miki abin da har abada ba za ki manta ba. Dan ya ga.
Ba ɗan da bata tsuguna ta haifa ma da zai zo nan ya rinƙa ma irin shayin nan wanda yake neman. Allah ya ka ba mu izini yanzu sai mun bazar.
Eh! Lalita, bayan za mu kai ki makwantai ba.
Ban ji daɗi ba da baka bari ya kashe ni ba. Ko kuma kun yi asara. Asaran ma ba ƙarama ba. Ku zauna kuna bauta wa ɗan uwanku.
Ko da yaushe sai an kai ƙarar ku gurin mahaifanku. Ko da yake ma ba tsoron mahaifan naku kuke ji ba. Ba abin da kuka iya sai lalaci da yawo a gari.
Kai saurara. Leta kar ka kashe ta. Gara tun idon ki yana da rai, ba kai ki makwantai ba. In miki kiɗan ƙarshe ta kaina.
Ina riga na gama da abin da zan gaya maka.
Ali Audu, yaushe ka lalace har da mace za ta zauna a gaban ka tana faɗa maka irin wayannan maganganu? Ali Audu, na tawanta ka take. Wannan ƴar gidan uban waye waye ubanta a garin nan? Ali Audu, wannan wace irin rayuwa ce? A shi haka muka zama, mun zama ƴan nanaye.
Akwai lokaci ina gaya ma. To kyau take ba ta karko wallahi. Ta ƙwace wa yaro riga kaya gyara ta.
Ga fushinka, ga fushinka Muhammad.
Na san kamari.
Kare mata wasa ne? Eh? Yanzu wannan yarinyar ce har za ta zo tana magana ma, wai wannan yarinyar tana iya tsayawa a gaban ka har an kai matsayin a garin nan ko wata ƴa mace da za ta dinga yi wai tana magana tana magana. Ali Audu, wallahi ka lalace. Dan ba ka ba shege nake. Allah ba. Ali Audu, ina mamaki yadda muke zaune a cikin rayuwar talauci. ‘Yan daban keka a ce wai mu dinga zama da talauci.
Wai me kake ci na baka na zuba ne? Dai muna raye. In dai muna raye, mu muke da fawa da ƙarfi a hannunmu. Duk mutumin da muka kai ƙarya kai ƙar. Duk mutumin da muka ƙwaci abu a hannunsa ya ƙwatu. Abada, abada.
To me kake nufi yanzu?
Duk mutumin da muka ƙwaci abu a hannunsa ta ƙwatu.
To Ali Audu, me ya abin yi yanzu?
Abin yi ku zura ido kawai ku kwantar da hankalinku.
Ah, Ali Audu, ga abincin mu nan, idan ka ga dama mu ci shi, idan ka ga dama kuma mu share.
Yana nuna wanda bai ganin.
Sunan ga. Eh, Kalala! Kalala, karɓo mana hakkin mu ko?
Gaskiya ne.
Dan Allah malam. Dan Allah dan Annabi ku taimaka min, kada ku keta min haddi.
Eh, muna haka ai da ba mu kai gobe ba.
Wayarki da jakarki. Eh. Dan kuma kika yi ihu wani ya ci. Amura! Duba jakar. Ina!
Kuma kai wa Audu wannan kuwa duk kayan mata ne.
Kawai mu cira abin da za mu cira. Kawai mu ajiye magana ogan nan.
Mayamayan shafawan. Da tafi da jakan koya. Kai ka kai wanda za ka rinka sa mana baki a tafi da jaka mayamayan me zami da su. Allah ya mata tsohuwar.
Me ya faru? Ina son ganin ki cikin ɓacin rai. Wa ya taɓa min ke? Ba ina tafiya ba ne Audu Buri shi da yaran shi suka tare ni suka ƙwace min wayana da jakana.
Eh, lallai sun turo wutan da ba mai iya kashe ta. Suka taɓa min ke? Har da ƙwace waya da jaka? Kyale ni da su. Zan kai su ƙara gurin hukuma.
Umma, su ko ba sa jin tsoron hukuma, ni wallahi yaya ne kawai yana dawo wallahi sai na gaya mai an ji an kwata min wayana, wallahi ba zan yarda ba.
Menene me? Menene? Me kanwata me waye taɓa min ke? Ba na son ga hawaye a idan ki.
Yaran nan ne dai, yaran Audu. Suka tare ta, suka dakan min ita, suka ƙwace mata waya har da jakarta.
Karɓi mata waya.
Ana.
Ba ji. Ai dama ɗanka ma yayi ai. Ai ga dai ba ji ɗanka na zo nema. Ai ba damuwa an wuce gurin. Ɗanka na zo nema. Audu Kuri.
Wani yaro?
Eh.
Ai kun ina jin an yi baya gida.
A baba kakare na ma hankali.
Yaro ne na raina hankali kuma ni yanzu kaga na yi ma kama da wanda zai ma ƙarya ne.
To idan ba kana ɗaure masa gindi ba, ya zan zo ne masa kace baya nan? Saboda rashin mutunci wannan yaron zai je tare kanwata, shi bai san kanwata ba ce, wai zai karɓe mata waya har ya mare ta.
Ba zai ne.
Ƙarya na maka kenan? Ƙarya na ma kenan? Ƙarya na ma kenan? Ƙarya na ma kenan?
Allah.
Ƙarya na ma kenan?
Haba yaro. Haba yaro.
Na rantse da sarkin da ke busa numfashi ka gaya min gaskiya ko yanzu wata wata da kai wallahi. In ban ƙara idan ban ƙarasa aikin da ba na ba shege nake. Ni ko muke da manya. Ni kafin fito ma sai da uwata ta samu albarka ba ka sani ba. Ka fito min da Audu Kuri kawai. Ni yau na san ga ƙarshen sa wallahi. Ai wallahi ba mu shiga gidan. Sai dai mu shiga gidan duba na ga ban gan shi ba to shine zan yadda. Ka ɓoye shi ne kawai. Kore kuwa. Ni zan kama ka? Ya tashi. Tashi. Tashi.
Ba a hankali.
Tashi wallahi. Ko ka tashi, ko ka tashi ko sheme ka wallahi.
Yau na da. Kaga.
Salamu alaikum. Eh, salamu alaikum.
Wai waye ne ke mana ihun sallama?
Ina ganin girman ka ba, ba na son ma rashin mutunci Allah, ba na son ma aiki ne.
Ba cewa ne baya nan
To ina so a fito min da wayar kanwata Allah.
Ke ina ya shiga?
Ya fita tun da safe baya nan, tun asuba ya fita bai dawo. Ai ya shiga ya ba gaba ɗaya baya ciki.
Ya kake mun ƙarya ba. Za ki rena hankali. Ni ba a wasa da ga abin da nake so da ke. Idan ya zo ki gaya mai dan uwarsa dawo da kanwata wayar. Kin fahimta?
Da kai ya zan karɓa
Kin sa ni ina dan respectin mata amma wallahi da nake mata. A baba ban fahimci bayanin ka ba kana
Ba magana sakewa ba ne yaro ce ya kamata tun kafin ka shigo ka yi sallama.
Ban yi sallama ba? Ke bai yi sallama ba?
Ka yi sallama. Har so Har so bakwai kai sallama.
Ya ce bai yi sallama ba. Ina da ganin girman ka ne kawai amma ba haka nake so ba. Duk da hakan ne gara ne. Wannan tukunci ne kai namiji.
Wallahi baba da ka bani da na ɓaran maka da shi. Da na ɓaran maka da shi. Baka ga da kai mai duka ya gudu ba.
Amma ni dai haihuwa ba ta yi min rana ba wallahi haihuwa ba ta yi min rana.
Ya haƙuri baba. Wallahi ya haƙuri. Dama ai ɗa ne mai jawo uwarsa ba ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa.
Akwai lalatattun yaro.
Baka ga na tunzura na hasala na firgita zan je in tuje shi ba. Ya gudu.
Aikin ku yana kyau. Ina wayar take?
Lala, shi wayar.
Ga wayar Audu, ga mun warke babbaci.
Haka ne. Alabai! Huda huda! Ɗan ala abokin tafiya ga wannan sai ku riɗa riɗa. Gata.
Ai Nan ma kai ma ka san ba ta san ba. Ina ma laifin a ɗauki wayar a kai ta fan center, eh? A je a sai da ita a zo a yi badali kowa ya samu.
Ina magana kana magana. Eh? Wallahi ba sai na rantse muku ba, sai na ci naman mutum ɗanye. Saboda haka ƙarfi ya yi halinsa. Gaya ma na cinye ƙarfi ya halinsa. Na ce ƙarfi ya halinsa. Ko ba ka ji? Ko ba ko ji na ce?
Audu mu ne fa.
Ni ma ni ne. Na ce ni ma ni ne.
Ko ta barawo rana ɗaya ta mai kaya ko?
Eh, gaskiya ne.
Ko ba ka bane?
Kwarai da gaske.
Mu sai wa'annan abu. Mu je mu ciyo kwale mai mu ya nuna mana a can mu.
Ah,
Wanda ya kake irin wannan lissafin ne? Wasu waye Audu ne?
Dole shi.
Wasu waye wannan maganar ne? Aba halitta.
A lafiya kogin da ba a kure ni komai gudun jirgi. Da doshi dukkan inda nake so babu mai samun waigi wallahi. Aro ka kwan dubu kana kiwon kare mu ƙwace ma naman Allah. Sai ni a lafiya kogin da ba a kure ni komai gudun jirgi na doshi dukkan inda nake so ba mai samun waigi. Wannan ne ya ne kai.
Sau ne aka yake min ihu a cikin gidana? Ya haka? Ka shigo gida sai kayan mun da hankali kake kana ihu. Kana ta hamaman banza da na ofi kurin banza kawai ka bari an zo an ci mutunci na, an ci mutuncin mahaifinka, amma daga ba wannan ihu bayan hari kenan. Ina waye yarinyar da ka ƙwace? Ba ni shi nan. A tsaye ki kam zaka bani ya ce wata sa'a ka? Ba ni. Ɗauki wukan nan ka jingine min shi a nan. Ka biyo ni ɗaki. Salamu alaikum.
A'a, ba kuwa muka yi ne a gidan?
Ni wallahi ba kowa kuka yi.
Ba kuwa daga ina?
Ina wuni? A'a, ba mu a tsaye tun da ba tabarma ina gajiya. Ai wallahi, na san biki gane ni. To ni ce matar Audu Kuri.
A'a, ki ce matan tantirin ɗan iska dai. Wanda ya gagari mutane a gari. Kya ce matan Audu Kuri?
Ban ga laifinki ba Umma. Dama abin da ya kawo ni shine wai ƴarku da ya ƙwace shine na kawo domin in miyar miki. Shi yasa na ce bari in zo in kawo miki saboda ni kin san kullum a faranta mutum rai nake, ba na son in bakanta mutum.
Allah miki albarka. Ashe abin da ya kawo ki kenan. Allah sarki. To mun gode. Allah ya shirya miki da shi.
Amin, addu'ar kenan da za ku taya ni da shi. To na gode sosai.
Allah ya saka da alheri. Oh, an gode. Kin ga ita ma za ta yi farin ciki.
Kwarai kuwa.
Shikenan.
Ni koyaushe a san faranta mutum nake ba bakanta mar ba, shi yasa nace bari in zo in ka miki waya yarki. Dan haka na barki lafiya.
Dama ke ce matar shi?
Ni ce matarsa.
To mun gode.
Yawwa, to sai an Amin.
Allah ya shiryar da shi. Allah ya shirya
Amin, addu'ar da za ku taya ni kenan.
Muna kai.
To na gode.
Kan Allah.
Yanzu fa wannan soyayya ta mu ta kusa zama tarihi, saboda za mu tashi daga saurayi da budurwa mu koma miji da mata.
Ni ma kaina na kusa wannan ranar ta zo. Domin ji nake kamar in rufe ido na in ganni a cikin gidanka. Amma idan na fuskanci abin mafarki ne sai ji raina ya ɓaci.
Ko? To ki kwantar da hankalinki. Mafarkinki ya kusa zama gaskiya.
Gaskiya?
Kwarai kuwa.
Faruk, ban san da wani irin kalma zan saka maka ba. Amma dan Allah, kakka rayu ba tare da ni.
Husna kenan. Ai babu wani abu da zai zo ya raba ni da ke a faɗin duniyar nan.
Kai? Uban waye baka dama ka zo kula kanwata da sunan so? Da iska ina ne kai? Ka san wace ita? Ko ka san waye ni?
Yaya, Faruk ne fa ba wani.
Ke? Dan gidanku yau matsayinki har ya kai ina faɗa kina faɗa. Shiga gida ko in tattaka ki a nan gurin.
Ai wannan abin da kake yi ba adalci ba ne kwata-kwata. Wannan cin amana soyayya ne. Kuma wallahi soyayya za ta hukunta ka.
Ƙarya kake. Nan ba duniyar soyayya bace ballantana ka zo kana mu wannan kalaman naka marasa ma'ana. Hawainiyar ka take yayi mata tun muna shaida juna. In ba haka ba kuwa zan maka aiki. Za ka fitar ga nan gurin ko sai na maka aikin?
Wannan iyo kake yi bayan hari. Saboda soyayya Husna tana cikin zuciyata kuma tana cikin jinina. Ba za ta iya ruwa da ni ba. Sannan ni ma ba zan iya ruwa da ita ba.
Husna. Lafiya? Me ya faru? Me ya miki?
Ya zama dole ki rabu da shi tun muna shaida juna.
Wai saboda me?
Saboda ba mu san waye shi ba, kuma bai kamata kowane ɗan iska ya ɗauko ƙafa ya zo gurin ta ba.
Wai me yasa kake haka ne? Ka hana ta sakewa. Ka hana ta kula kowa. Duk sa'anninta yanzu suna ɗakin miji, ita kaɗai ka hana ta sakewa. Saboda me?
Ba haka ba ne umma. Husna ƙanwata ce, ni ne yayanta, kuma ni ya kamata in zaɓa mata miji wanda ya dace. Ba kawai a barta kowanne kare da doki ya ɗauko ƙafa ya zo gurinta ko a barta ringa yadda take so ba.
To ko aurenta za ka yi ne?
Yaya, wallahi yadda kake tunani ba haka yake ba, mutumin arziki ne.
Gafara ranar da mutane baki.
Kai yaushe ka gama kula da kanka? Yaushe ka riƙe kanka da har za ka sa Husna a gaba? Ka hana ta sakewa?
Kuma gaban ta zaki dinga faɗan wannan sai ta raina ni ai. Ki shiga ciki, shiga ciki zan zo same ki. Zan same ki. Ƙarasa ciki.
Lafiya?
So nake dan Allah ki dan taimaka ki bani dama.
Ban fito da jakan ba ko gyalen ma za ka sace.
Allah so nake yi ki taimaka mu. Ki dan saurare ni.
Dakata, dakata malam. In tsaya ni in saurare ka, kalan wani ya zo wucewa ya gani da kai mutunci na ya zube ko?
Shi isa nake buƙatar ki bani dama in je ƙofar gidanku. Ki fito mu yi magana ta fahimtar juna.
Baraka ji. Zuciyata na sa mata kwaɗo na datse ta na wurga makullin a kogi. Dan ka ji idan kuma kana tunanin kana zuwa wani wajen kana nasara a soyayya, to idan ka zo nan wallahi faɗuwa za ka yi wanwars. Jibe ka, jibe ka, me zan yi da kai? Allah ya kyauta.
To tsaya ki ci, tsaya ki ci. Abin da nake nufi, kin gani namiji ne, yanzu yayin namiji ake. Mace tana alfahari da namiji ne. Ni zan tare miki duk garin nan, na rantse da Allah duk wanda ya tashi ya kwana a garin nan ya san mu, zan sai miki mutunci, zan zama garkuwa a gurin ki.
Allah ya kyauta. Ni Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Hargagin shi baya damuna. Saboda irin sanda nake ma Husna, bana tunanin akwai wani abu da ya zo min katanga a tattare da ita. Ballantana har ya sa gaba na ya faɗi.
Na yarda da ƙwazon ka, jarumi. Shi yasa nake wa ƙawata farin ciki da ta same ka a matsayin masoyi.
Na gode sosai da irin ƙwarin gwiwa da kike bani akan wannan harkar. Allah ya saka miki da alheri.
Amin ya Allah.
Tana ina ne?
Tana ciki. Bari na je na same ta.
Husna tana nan amma kaman bacci take.
Ka shine ta barki da aiki kuma?
A'a a'a. Kuma lalaciya ce ita wannan Husna ba.
To bari in sa miki.
Ba kin bar shi kake jika jikinki ba shi bacci, a'a a'a. Kake jika jikinki ba shi. Malalaciya sarkin bacci. A'a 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 a'a. Kake jika jikinki da
Ki kan Husna kin fiye lalaci. Da ranar Allah nan kika shiga ɗaki na bacci?
Eh, ban samu bacci bane ki wallahi, shi yasa nake bacci.
Me kika yi?
A gajiya.
Kin ga, zo ki ji. Zo ki A'a, ba sai kin ɗauko ki zo.
Kin ɗauko ki?
Zo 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 ki ji. Kai.
Sana ta ce bacci yayi. Kwata kwata ban samu bacci. Wai yau kuma ba ta ce in bar shi za ta yi da kanta.
Allah ya shirye ki. Ke, ban baki labari ba. Ɗazun da muka rabu da mutumin. Ya zo ya same ni akan matsalar da yake faruwa da shi da ya jago. Amma dai na bashi haƙuri saboda kar ya sare.
Ni kaina na rasa yadda zan bullo wannan al'amarin. Ban san me yasa yake so ya raba ni da shi ba. Mutumin da nake fatan ya zama mijina.
To ai kada ma ki kuskura ya raba ki da shi, saboda kin san a zamanin yanzu samun irin su Faruk ɗaiɗai ne. Babu irin su da yawa.
Ni ma na tabbata gaskiya Umma ma ba za ta bar shi a kwata kwata.
Kin san kowace uwa tana farin ciki daga ƴarta cikin farin ciki. Na tabbata Umma ba za ta bari ya raba ku ba.
Yani na rasa yadda zan yi da yayanta. Wani zubin ki gan shi mutumin arziki, wani zubin sai ya rikice, na rasa. Tsoro wani zubin fa yake ba ni da yayana sai in dinga jin tsoron shi.
To ni ma haka. Ko a hanya na da shi wallahi tsoron shi nake ji. Kafin in gaishe shi sai zuciyata ta fara daga.
Sai fa kin sa min kati a waya. Ba zai yi ba, kina da kuɗi sai kin sa min.
To wa ya gaya miki?
Husna.
Na?
Duk duniyar nan babu wanda ya isa rawa da ke ba. Ina gaya miki.
Sai ni nan. Ebola mugun yaro. Ni ne kawai na isar raba ka da ita.
Kai kuma waye?
Sunana Ebola mugun yaro wanda ciwon da kowa ke tsoro.
To bari ka jinga maka. Kada kai kuskuren shiga tsakanin waɗannan masoya.
Samun jaye.
Kai yaro, a gaban ɗan rigima kake.
Kai! Me kuke jira da shi ne? Ku wullan mun da shi a ƙasa ba, na ga jini yana kwaranya, a sassaɓa masa kamanni.
Kun bani mamaki wallahi. Ai namiji idan ya kai namiji ya isa baya fara da mutane.
Kana nufin ka ce kai namiji ne?
Eh.
Za ku gwada ke.
Eh mana.
Za ka iya?
Kwarai kuwa.
Bismillah, mu zuba.
Kai! Kai nan gwarzo ne jarumi? Banza ta kare ma mai sa wandan kaninsa. Kai, za ka iya? Ko kai za ka iya?
Zan iya, oga.
Ko kai ne za ka iya? Ko sai na haɗa da Ebola?
Mugun ciwo.
Haba Audu.
Allah!
Wannan ƙaramin alhakin zaka gaya gurin bus. Ni ma na ishe shi.
Ni a banni da shi mugun ciwo dan bora uba, zaro ɗan gindin nan nawa bubbuga masa dan bora uba Allah. Amma ni yara na ba kurata.
Gaskiya ne.
Ni na ɗauka gaba ɗaya maza ne ku, ashe mata ne ku, saboda baka da mutunci. Eh, ba magana nake ba ba.
Audu, laifin Ebola ne fa.
Gaya laifin Ebola ne, baka ga abin da ne ba? Eh, ko baka gani ba? Baka san karo da ni ba daɗi ba ne?
Na gani.
Eh, kai kuma banza, ba abin da ka sani, kana namiji sai shafe-shafe, ka rasa abin da za ka yi sai ɗaukan maiko, ka burgewa da maiko. Ai namiji a gashi kawai namiji da ƙarfinsa, amma kana shafe-shafe kana namiji. Mata aka sani da su, shi ma kwalliya ne. Wallahi ba zan zauna da ku a matsayin kuna mazaje ashe mata ba ne a gidan duniyar nan. Tashi tsaye na ce, tashi. Tashi kai ba. Ba da shi. Ba da shi na ce. Kama da shi.
Audu, ya za
Ni ba da ni to dan uwarka.
Laifin.
Faruk, shawarar da nake so in baka, wannan yarinyar ka rabu da ita. Don wallahi soyayya da ita ba alkhairi ba ne kwata-kwata. Ka haƙura ka fawwala wa Allah ikonsa kawai.
Nasir kenan. Me yasa kake bani wannan shawarar? Ka san irin san da nake ma Husna kuwa? Idan ka ce in rabu da ita, ya zan yi da san da nake mata kuma? Kai ka san yadda so yake. Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba.
Faruk, shawarar da nake ji maka ko kuma matsalar da nake ji maka, ka san yan uwanta ba imani da su ba, ba su ɗauran mutum a bakin komai ba. Tsoro na Allah, tsoro na Annabi, kar su je su yi maka lahanin da za su cutar da kai.
Ka san abin da ke so da kai? Da rayuwa da mutuwa a hannun Allah suke. Raina kuma a hannun Allah yake. Babu wanda ya sai ya ɗauki raina sai lokacin da Allah ya ga damar ɗaukar raina sannan zai ɗauki raina. Ka gane? Sannan ko ba zan zama mijin Husna ba, a rayuwata ina so in zama mata wata katanga wadda insha Allah ina fatan zan iya kare mata abubuwan da suke nema su same ta akan wayannan azzalumai.
Aba Alhaji, jiran kafa muke tun ɗazu ka tsayar da mu. Aba, baban yi da kai.
Malam, ba magana bace ta kuɗi? Minti nawa ne? To ga mu nan za mu tau ba mu yan mintuna kare.
Na gode sosai.
Na gode.
Kai yaran nan ya kanan zo mana Audu. Audu. Ya ka. Na ji daɗin ganin ka. Tun ɗazu nake zaune a nan nake tambayar ina ka shiga. Ai yanzu nan na dawo daga asibiti. Kaga takardar ma ina na sa takardar ne. Likita ya rubuto abin da za a batar. Ko ba ka ji na ne?
Ina jin ka.
Ka ganta. Ga takardar asibiti. Kuma na ga alamar magani 8 likitan ya ce za a nemo.
Gaskiya ni ka riga ka san fa baba fa ba zan ɓoye ma ba fa, ba ƙarya zan ma ba. Ni fa baba ka riga ka san fa gaskiya ba ƙarya zan ma ba, ba citta a hannuna, ba ƙarfe a gona yanzu.
Menene kuma citta, Audu?
To citta kuɗi kenan, shine citta. An kaji an ce ƙarfe ko citta, kuɗi kenan ai.
Wai kai Audu, sai yaushe za ka girma ka san ka zama cikakken mutum ne wanda yake neman albarkar iyayensa kamar yadda kowa yake nema?
To kai ma baba, yaushe za ka daina wahalar da kanka akan dole sai ka shiga abin da ba ruwanka? Duk inda ne renon wayo fa ake, ba na son kallo fa, ba na son dariya, sai in ga ana kallo na ana ka san kuma yanzu mutane yanzu ɗaiɗaiku ne suke yi wa Allah, ragowar ga mutane ba ana rena ma wayo, shi yasa kawai.
Audu, Audu, ka san da wanda kake magana kuwa?
Baba, har abada fa ba a ce wa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryar mutum ta ƙare. Yawwa. Kuma baba fa kada fa ka manta fa, idan fa kai mun baki fa ka lalata ni, kai za a zaga. Haka zalika kuma in ka sa mun albarka, kai za a yaba. Kana lalata ni za a ce kaga ɗan gidan wancan ko? Yawwa.
Na Audu, kuɗi dai na magani ba za ka biya ba kenan ko?
To ɓoye ma zan a lalata ni, duk inda na wuce za a ce ga ɗan gidan lalatacce can. Na gaya wa ni ina da kuɗi ne.
Kana da.
Ni ba so nake in cutar da kanwarka ba, san ta nake tsakani da Allah. Burina in auri kanwarka kuma in zauna da ita zama na amana. Ba wai burina in cutar da ita ba. Dan Allah dan Annabi, kar ka cutar da ni akan wannan magana.
Ka kwantar da hankalinka da saurayi. Dama rashin fahimta ne ya shiga tsakanina da kai. Ban fahimci me kake nufi ba, amma sai yanzu na gane. Kuma irin ka ne mijin da nake so kanwata ta samu, wannan har ta samu to hakika ta dace da shi. Abin da nake so da kai, ina so ka riƙe kanwata da amana. Domin a duniya ina son farin cikinta, ba na son ganin bakin cikinta. Kada ka damu, ya tsakanina da kai alheri ne kawai. Allah ya ba da sa'a.
San ɗan uwanka. Ai duk wanda ya nutsu yana son naka. To ko kai fa, baka ga daɗin da na ji ba wallahi. Amma a ce mai son naka shine abokin gabanka?
Shi ma Faruk na ai ba gaba nake da shi. Dan ban fahimce shi ba ne, domin ni na fi son zaɓa kan wata miji na gari wanda zai riƙe ta da amana, wanda ba zai cutar da ita ba. Shi ma Faruk da na fahimce shi yanzu ba gashi na yadda na amince da shi ba.
Tun muna raye, ba ku yi zumunci ba, kanku a rarrabe, in muka mutu kuma fa.
Yaya? Na gode. Allah ya masa.
Ki ji yarinya.
To ko ku fa, ba ku ga daɗin da na ji ba wallahi. Allah muku albarka.
Gaskiya da yanda na ga farin cikin nan naki, da na raba ki da Faruk hakika ban miki adalci. Jayira. Ba damuwa. Allah kai mu ranar auren.
Dan matso mana da ganin fuskar ki sosai a nan gurin. Sai kin wani ɓoye.
A'a. Ka fa san nan ƙofar gidan ne sai ni a
Ni ma ƙofar gidanmu ne tunda an bani ki. Ko ki sa abin da ke burge ni yanzu. Yanzu hankali na a kwance. Saboda bayan da fargaba in zo ƙofar gidanmu. Bayan da fargaba in haɗu da yayanki. Sannan bani da wata fargaba da za ta sa in ji tsoron haɗuwa da ke a ko'ina ne. Saboda yanzu an riga an bani ki. Amarya kin sha ƙanshi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
Eh? Har na zama amarya kenan?
A'a. To kwana nawa ne an ce wai ma yayi amarya? Ai kwana kaɗan ne ko ba haka ba? Ki sa abin da nake so da ke. Yaushe rabon da ki goya ki a baya? Yaushe rabon da a idan zaki bacci sai an lallashe ki an kwantar da ki sannan zaki bacci? Shekara nawa rabon da idan kina kuka za a ɗauke ki a lallashe ki sai har sai kin yi shiru?
An daɗe.
To, duk waɗannan abubuwan da na lissafa yanzu sun dawo a kaina. Ni zan riƙe miki duk abin da yake so a rayuwarki. Ina zama mijinki.
Kalamanka suna samun natsuwa a cikin ruhina. Shi yasa ban san na rabu da kai. Wata rana zan mutu na zama gawa. Amma roƙon da nake, don Allah kada ka manta da ni.
Husna, na sha gaya miki a rayuwar nan ni babu abin da zai raba ni da ke. Kin gane? Da Husna da Faruk mutuwa ce kaɗai za ta iya raba su. Ke mutuwan ma da za ta yi mana adalci ni da ta haɗa da ni da ke kawai ta ɗauke mata tafi da mu.
Kai ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Ka zo ka ce min kana so za ka yi aure. Alhamdulillah. Mahaifanka Allah Ubangiji ya yi musu rasuwa. Ni ne na riƙe ka, ni ne komai naka. Duk wani kunji kunji naka suna kaina. Don haka ne ni ne na fi cancanta in fi kowa farin ciki da wannan rana. Ya zama ranar da za ka yi aure ka tsere wa sa'a. Domin an ce ana tausayawa saurayin da ya mutu bai aure ba. Kuma a ƙasar Hausa, Hausawa suna cewa angon lahira. Kamar wannan ba a santa. To wani al'amari na ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Allah kuma Ubangiji ya taimake ka.
Amin amin. Na gode kawo, Allah saka da alheri. Na gode. To, sai an jima.
To masha Allah.
Na zo ne Audu Kuri, na zo ne in fesa maka wani. Ina so ka jawa Ebola kuɗi. Ma fita daga harkar kanwata. Ka sani, kuma ka san irin aiki. In ba haka ba zan masa aiki. Ka san duk duniya ba wanda nake son ga farin ciki sa kamar kanwan nan ta. Kuma babu wanda ba na son ga ɓacin ransa kamar kanwan nan ta. Ina fata ka fahimta.
Jaku ƙarya kake, bari in gaya ma. Har yaushe wuyan ka ya isa yankan da za ka zo ka samu Audu Kuri ka ce za ka yi masa kashedi? Ko yi min kashedi, ko ka gaya min in ji, sai dai duniya ta sanar da ni, take na kenan. Baka san duk garin nan ba wanda bai san Audu Kuri ba, ba a gaya mun. Kuma duk mutumin da na sa a gaba baya kai ni kar, sai dai ni na kai kar. Ni nake nasara fa duk tafiya.
Ya ba da ƙanwarsa ba. Allah ya kai mu, za mu zo tishi.
Ji mana, ba da kai nake ba, gaban gidanka nake. Shi nake fesa wani, na san ya isa ya wadatar da kai. Ka fahimce ni? Ina jin ka. Ina jin ka.
To bari in gaya ma. To bari in gaya ma. Idan kai yawar kunya ne ka ƙara dawowa ka ce za ka yi min kashe ni. In dai ka kai ɗa, zan nuna maka. Haihuwa ɗaya horon jiki ba a gaya min in ji sai dai duniya ta sanar da ni. Ni ne na gagarin hukuma, wannan hukuma ba ita gadda take ja da baya. Hausawa ba za mu tashi ba, sai dai mu ɗan matsa ko ɗan kaɗan.
Aboki da iko Allah. Sai ka ce ba yau aka samu. Gashi har ya zo.
Kai ba ka tsaya kana ta ya ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza. Kaga yanzu Allah ya riga yi komai, idan Allah ya riga ya kaddara. Kamar wasa sai ga ya zo ya har ya wuce.
Wallahi. Wai, ba ga aboki da babban riga.
Ban gane ya kaga abokin ka wani.
Yi ba da.
Ban saba sa babbar riga wani ko.
To ni dai ban saba ganin ka da ita ba.
To shikenan za ka gani.
Yi to za mu gani ɗin. An gogu.
Wani irin ango kuma?
Yi to angon To angon gobe nake nufi ai.
Tun ka ba ɗaura auren ka cimma ango.
Ka Allah nuna wa da ranar da A'a.
Amin.
Faru? Biyo ki da gudu haka.
Ina katan nan? Ebola. Shine ga muna raban cingam. Shine sai ya biyo ni da gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai na me? Wai har yanzu wannan masifar ba za ta tsaya haka ba? To bari yayanki ya dawo.
Ah.
Na gaya ma yayan.
Umma, dan Allah kar ki gaya wa yaya. Kin ga hankalin kowa yana kwance, idan kika gaya mai matsala za a samu. Kwana nawa ne ba sai ya ƙara gani na ba. Aure ina ce zan yi. Ba zai ƙara gani na ba ai.
To wannan masifa da me yayi kama? Wannan abu ba zai ci ya ƙare ba?
Cingam ɗin a wajen na watsar.
Amma ni da kin banni na gaya wa yayan ya ɓaɓɓalla shi.
Ban shiga ci.
To shikenan. Allah ya tsayar haka. Shiga ki huta. Wannan masifa na Ebola. Tunda dai ka ji an ka gaisu wannan an raba abin bikin nan sai ka bari ayi akai.
Oga. Billahi lazi sai ma ranar. Billahi lazi dole mu ritar zunubi. Dole mu shana oga.
Abin da goga ya faɗa gaskiya ne. Muka yi rintan araki ma a wani ƙananan bukukuwa, ballantana na ƙaramin ƙanwanmu. Abajagu.
Na gode samari, ai ba zan hana ku ba. Wannan ni kaina wannan bikin jira nake sai ma ranar. Allah nuna mana.
Kai ke na gode.
Ai oga, a wannan rana za mu yanka kuɗi. Ye, kai ka san cewar muka ɗauki lokuta ba mu sha ta ba ma jin daɗi.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne da gwalo.
Oga, ina neman wata alfarma a gunka. Ya kamata ranar na ɗauko mana wani mai tasu haka kamar irin su Adahama. Mu gwangwaje oga. Domin je garin wasu ma mun yi ballantana namu. Kin kanwan mu. Na gode oga.
Ni kaina ina wannan tunanin.
Na gode. Ni kaina ya kamata in samu wani makaɗi wanda zai zo a taya mu cashi a wannan rana, ko ba haka ba?
Abu da abin sa.
In wasu garin na yi mata kwaba. Yi mata kwaba na saboda kan wata za ta yi wuciya ta ganna sha kuma baki.
Mun yaran nan ba suna da
Ku zo nan. Ina kuka ji? Sun kawo kuka kai wa matata na me? Amara ya ku ɗauke ta a je a koya mata munafunci ko me? Eh? Ku tsiri tsohuwa da bata ƙarewa ku koya mata ko me? Magana ke miki.
Ina jin.
Ba kya jin tsoron Audu Kuri ne?
Kai ma mutum ne kamar yadda kowa yake mutum. Ke ni ki bani da shi ba za ki magana.
Har yake ina magana kina magana saboda ba ki da mutunci. Rashin kunya za ki yi min ke? Kin san waye Audu Kuri ne? Ki a sanya ole lamba nawa ne ɗaki ki ke mara kunya ce? Eh? Na ce ɗaki ki lamba nawa ne a sani giwa? Eh?
Ke ki
Wallahi ki yi sa'a kawai akwai ina da lokacin abubuwa da yawa. Ga kin ga rashin mutunci a nan.
Muna da abubuwa.
Ke ba ci gaya mata bare? Eh? Ci gaya mata bare ne?
Ka bar mu kawai mu wuce.
Ko ba ki ta? Sai ya rage rashin mutunci. Kai! Ni da kwata-kwata sabon garba ita ba na kewayawa. Kai zo nan. Ko ba ka ji? Zo nan. Ni kake sallah za ka yi ka cire. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Innahu min Sulaiman. Wa iza ma talaku. Wa ya Allah.
Ba haka zan baka ba, shi kansa wannan takalmi akwai 'yan siyan ɗau. 'Yan siyan rafta zan kai musu. Kai ka sa mahaha ka sa. Kai ɗan mahaha ne. Ai ku hau gada ga da jini ne sai. Kira. Sai dai ba tuka na ƙara biyu a nan wallahi. Wallan kuma 'yan rafta. Su za su yi aiki dawa kwana biyu har yanzu. Sai mun ƙara kowa.
Na gaya ma ka fita daga harkar yarinyar nan. Ka rabu da yarinyar nan. In ba ka rabu da yarinyar nan ba, akan wannan yarinyar idan ba in ina jin kunyar aika ka kiyama ka ce shege nake.
Ebola, ka gyara kalamanka. Ina so ka sani da rayuwa da mutuwa duk a hannun Allah suke. Kai baka isa kaman komai ba wallahi sai abin da Allah ya kaddara maka.
Kaddara? Kaddara ba, to ita kaddarar ita za ta kaddara ma son yarinyar ka aure ta. Kuma kaddara ita za ta kaddara maka huhuda ka huhuda ka idan ba ka auri wannan yarinyar sai na aika ka baka ce shege nake. Dan me ya zama?
To sai na aure ta din. Idan kuma na aure ta sai duk abin da gana maka yi.
Sai ka aure ta, sai ka aure ta, to ka aure ta. Ni kuma na yi ma alƙawarin idan ba sai na aika ku ba ki ce shege nake. In ya so ku je ku yi na yi din a ciki.
Bushiyar ba nan daga ta ke to bare. Ita fa bushiya in ba ka yi turare ba fa ba ta kamuwa ba. In ba ka yi turare ba.
Kai ji mana. Ga ni ga kai. Na ce ga ni ga ka ko baka ji na? Na ce ga ni ga ka.
Kamayya.
Ga ni ga ka yau ina son ka.
Na
Yadda yadda ita. Ashe kai ƙaramin mara kunya ne? Ga ni ga ka na ce yau ga ni ga ka. Kai ashe ƙaramin mara kunya ne? Kai ka rasa wanda zaka ƙwace sai mata. Banza wa bi jibe ka Allah. Kai da zaka tara maza, mu da muke tara maza, muke da mai da maza mata, kai matan zaka tare. Kawo ta. Kawo ta. Ka tara gida, ka tara gida wallahi na. Gida ka kai ta.
Wallahi Allah ya ɗauko, wallahi Allah.
To ka ɗauko ta.
Tara gida wallahi Allah ya ɗauko, wallahi wallahi Allah ya
ɗauko ta ko.
Ku ba mata ba. Aradu. Sai ni amanan mutanen Dala. Sai ni amanan mutanen Adakawa. In ta rintsi amana ta kai wa 'yan ƙofar Nasarawa ɗan barka. Ni nake zuwa bakin asibiti in taro ya taro. Mata suna tsaka da cinikin ɗanyen kaya. Ni nake zuwa in tarwatsa wajen ɗan barka. Kai! Ni nake zuwa idan taro ya taro, gwamnati ta haɗa taro in ba a sa da mu a ciki ba. Muke tarwatsa taron kai!
To jama'a, assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa wannan wuri da muka daɗe muna jira. Wato auren saurayi wanda muka daɗe muna jiran aurensa, wato Faruk da amaryarsa. Jama'a, ku ba su hannu. To ba tare da ɓata lokaci ba, wannan taro muna so mu fara gabatar da shi kamar yadda aka tsara. Jama'a, da Allah ku ƙara mana hannu rap rap rap. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira babban mawaƙinmu shahararre wanda muka daɗe muna sauraro kuma jama'a gari suna jin sa, wato DJ Kaca Kaca. Jama'a, kuma shi hannu rap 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 rap. Yawa jama'a, ga DJ Kaca Kaca.
Ku riƙa saran mutane, kuna zuban musu da jininsu a cikin jikinsu. To idan ba ku sani ba, bari in gaya muku. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce idan musulmi guda biyu suka haɗu, wannan da takobi, wannan da takobi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal qatil wal maqtul finnar, wanda aka kashe da wanda ya kashe duk gabaki da yan wuta ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullahi, wanda ya kisa mun ji dan wuta ne, amma shi wanda aka kashe menene haƙƙinsa shi kuma zai shiga wuta? Annabi ya ce musu, ya ce eh, shi wanda aka kashe shine ya fi kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa, dama ce bai samu ba, shi wannan ɗin shi ya kashe. Ina za ku dosa a wannan rayuwa? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya ce, man hamala alaina silaha, duk mutumin da ya daga mana makami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falaysa minna, baya tare da duk mutumin da aka ci baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne. Duk wanda aka ce baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam mumini ne. Wanda baya tare da jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne, kafiri ne kenan. Idan mutum ya ansa sunansa a kafiri, menene zai amfana da shi a rayuwarsa? Duk cikin kunnan babu wanda baya la ilaha illallah, babu kuma wanda baya fuskantar gabas yayi sallah. Amma kun manta da cewa duniya har yanzu mai fuskantar gabas yayi sallah zaginsa take, ɗaukarsa take yi, terrorist, ɗan iska, munafiki, mucuci, duk wata fitina ce ake cewa mu muke yi. Ashe wannan ɗaga takobin da kuke yi za ku sari junanku shi yake nuna ashe eh haka ne. Kun cutar da mu, kun ba da mu wannan masifa da musulunci da musulmi suke ciki a duniya.
Wai Audu Kuri, makarantar da ka kama ne ko ta?
Kai da Allah malam gafara can, ana maganar Allah. Kai mu duk maganar da ake, in dai aka ce Allah aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ai kuma an gama kenan. Kuma aka ramu kallawo, na ji daɗin yadda ka kirawo mu, kamar yadda ka kira mu ka yi mana wa'azin nan, na ji daɗin sa malam. Ba don komai ba, duk mutumin da yake kan wata turba ta rashin daidai aka samu wanda zai man nasiha, to Allah yana son sa da rahama. Alamun nasara kenan ga ɗan adam. Na gode malam, kuma insha Allahu rabbil alamina ba za a ƙara samu na da irin wannan lamari ba insha Allahu malam. Ai duk abin da aka ce Allah aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai an gama malam. Eh, kaga wannan malam, to yadda na bar nonon mahaifiyata na bar wannan makamin malam har abada. Dole ma mu ajiye ma. An ce Annabi wanda Allah yi duniya da lahira ma dan shi, ba fa wani abu da Allah yake gani fa sai Annabi, kuma mu sai mu kibi. A ba mun gode malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Gaskiya malam na ji daɗi kamar yadda kai bayani. Kuma dama ni wannan harka na san ta, na san illarta, kuma na san duk matsalolin da suke ciki. Hakika wannan bayani naka ya ƙara mini a zuciyata, na samu sauƙi. In Allah ya da malam, na yi alƙawari kamar rana irin ta yau ba zan ƙara ɗaukan makami da in sari wani ɗan uwana ba. Dama su ne suka fi hassasawa, shi yasa muke idan mu kare kanmu.
Suke faɗo mana ba.
Amma da izinin Allah na bar wannan harka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi malam ban taɓa kisa ba, amma dai na sara, amma in Allah ya
Kai, annabi ba aka ce, an ce amma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma me na magana? Ba.
So to alhamdulillah. To ɗan uwa, albishir. Babu mutumin da zai tubo Allah Ubangiji bai yafe masa komai. Na ji daɗi, in yi so ku tashi ku tafi, na sake ne.
Shikenan malam, na mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode malam, insha Allah.
Kai ma mu banza ne.
Wallahi.
Kai din kake.
Wallahi Allah.
Ai ai ai. Ba wani kace da ce. Je mu je mu je mu je.